To address several key aspects of the network. Upgrade din ya kamata sun fito da shi ne ta inda zai isar da saƙon addresses key aspect of networks, ta yadda mutane za su iya mu'amala da shi wannan network din. Primary focus on improving users experience and overall network. Suna focusing, misali irin target ɗinsu, aims ɗinsu, ya kasance mabiya sun samu mene? Experience. Suna improving users experience ta inda mutane za su yi mu'amala, waɗanda ya kasance Sidranians za su yi mu'amala, sannan su samu wani hikima ƙwaƙwalwa to overall network, ya kasance a dukkanin network performance din. Sidra Bank's network recognized that the mainnet launch is critical milestone and it is determined to ensure that it runs smoothly for users. Abu ne wanda zai kasance musu gaskiya mai taurin kai, ko kuma wanda zai dan ba su irin critically, duk abin da ka ji an ce critically, irin zai dan zo musu da rawan gaban hantsi haka. But amma dai kuma tafiya ne ba karama ba. Amma duk da haka dai suna tabbatar ma da mutane and to determine to ensure, suna so su tabbatar ma da mutane to ensure that it runs smoothly, saboda mutane su samu hanyar da za su yi mu'amala da shi mafi sauƙi for users, ya kasance waɗanda suke mining Sidra ko kuma waɗanda suka yi mu'amala ko ta'ammali da shi. One of the main objectives of the upgrade is to enhance users' experience on Sidra Bank's networks app. Apps ɗin da za su fitar da shi, suna so mutane su samu experience sosai and it's going to be easy for people to use it. Zai kasance kasa ya zama maka cikin sauƙi ta inda za ka iya mu'amala da shi. Users can expect improvement in the apps responsiveness, speed. Za ku samu ci gaba akan apps ɗin, kuma za ku ga bai irin tsayawa ɓata lokaci, za ka same shi yana sauri. So in the apps of responsiveness, speed and overall usability, kuma zai kasance ta ka iya mu'amala da shi ta kowane irin fuska. This will be particularly beneficial for customers who rely on the app for various financial transactions and services. Wannan zai kasance mutane ne waɗanda suke relying da shi apps ɗin saboda su samu hanyar cinikayya, shine various transaction ko kuma irin tura saƙon kuɗi, various financial transaction and services, ya kasance an samu hanyar tura saƙon kuɗi, that is financial transaction kuma and services, domin samun biyan buƙata. So wannan kenan. So abu na biyu sai suke magana akan technical upgrade. Sun dan samu technical upgrade, so suna upgrading technically. Sometimes zaka ji mutane suna cewa baya shiga. So this is what they said less than: Sidra Bank's network has not disclosed the technical specific of the upgrade. Sidra Banks ba su tabbatar ko kuma ba su fito da cewa sun samu specific of the technical upgrade, but it is expected to include a range of under the hood improvement. Suna yin aikin su ne ta ƙarƙashin ƙasa, ta inda suka tashi bayyana mutane za su gan shi a ban mamaki. Sannan a cikin abin da suke upgrading akwai security enhancement, that is samun tsaro, and optimization, sannan ya kasance mutane za su yi optimizing abubuwa irin mabambanta. So these technical enhancements are crucial of ensuring the network's safety and what? Security, saboda mutane su same shi a network steady and security, ya kasance ya tsaya steady net irin da kafafun shi, sannan kuma a samu tsaro. Recognizing that upgrade may occasionally result in technical issues, hakan zai tabbatar da sun recognizing that upgrade may occasionally result in technical issues, saboda irin matsalolin da suke samu suna so su cimma iyaka, so hakan zai ba su citta sosai. Sidra has assured the customer that its customer support team will rely available to assist any concern or problem. Sannan za su fitar da customer services waɗanda zai kasance dukkan mutumin da yake da matsala zai iya tuntuɓan su kai tsaye kai tsaye.
Users are encouraged to reach out of assistance if any encountered any difficulties while using the app. Sannan dukkan wanda yake samun wasu matsaloli, irin bai iya fahimtar apps ɗin ba, maimakon ka ce za ka dinga zuwa, so they are available wanda za su kasance za su taimaka maka ko da ka fuskanci wani abin da zai baka matsala ko kuma baka iya ba akan amfani da sabon app ɗinsu da za su fito da shi. Preparing for mainnet, shirye-shirye akan tafiyan mainnet. The mainnet launch represents a pivotal movement for Sidra Bank Network at its transition from a test environment to a fully operational blockchain network. A mainnet launch represent a pivotal movement. Kamar yadda moment, sorry, ba movement ba, moment. Kamar yadda aka sani mainnet launch ɗinsu zai kasance ya taho ne pivotal. Duk anything pivotal, abinda zai zo maka irin pivotally, wace ina zan sa Hausan nan, ya Allah, abinda zai zo maka irin bazata for Sidra Bank's networks akan yanayin tafiyan Sidra Bank Network transition from a test environment, kamar yadda suka fito daga test environment to a fully operational blockchain network, ya kasance zai fara aiki na gaskiya, shine fully operational blockchain network. It will enable the network to handle real transactions, showcase its capabilities in a live setting. Users are advised to keep an eye out for any update from the bank regarding the mainnet launch. Suna tabbatar ma da mutane cewa kowa zai yi mu'amala da shi, sannan mutane su sa ido tukuru, sannan ya kasance suna bibiya ko sun sa ido akan abin da zai tafi na maganan mainnet. Users are advised to keep an eye out for, sannan ku sa ido akan maganan mainnet, and from any update from the bank regarding the mainnet launch. Sannan mutane su sa kunne su saurara kuma sa ido su gani, dukkan wani update za ka same shi ne daga wajensu. In a statement, Sidra Bank Network expressed its gratitude to users for their ongoing support and patience during the upgrade process. Suna godiya, matuƙar godiya, kuma suna ƙara gode ma dukkan wani Sidraians wanda ya haƙuri ya jira har aka zo aka cimma wannan lokaci na ganin yadda suke aiki tukuru akan harkar suna upgrading ɗin apps ɗin saboda mutane su amfana. The bank remains committed to providing innovative and secure financial services powered by blockchain technology. Kullum burinsu ya kasance sun gina ma mutane apps ɗin da za su yi mu'amala na harkan transaction kuma ya zo da tsaro, kuma suna creating innovative and secure financial services, ya kasance sun girgira abubuwa mabambanta on technology akan abin, akan apps ɗin, sorry. So service powered by blockchain technology, wannan abin ya zo ne da sauye-sauye akan blockchain technology. Sidra Banks Network encourages users to stay informed about the upgrade process and upcoming mainnet launch by visiting their website. Kuma suna isar ma da mutanen saƙon cewa kowa ya natsu, ya kwantar da hankalin shi, ya bi hanyoyin da ya tabbatar da cewa zai iya samun wannan sanarwa akan update ɗinsu na mainnet. Sannan ka yi ƙoƙarin bin kafafen yaɗa labaransu da kasan suna sawa na gaskiya. Social media channels for any latest update. Sannan ka bi social media channels ɗinsu for any latest update, shine idan in kana bin su a Twitter, kana bin su a Instagram, kana bin su a Telegram, kana bin su a Facebook, kana bin su a TikTok, shine social media channels for any latest update akan wani latest update nasu. Sidra Banks Network encourages users to stay sorry, Sidra Bank's Network takes a crucial step of preparing for its mainnet launch, is demonstrated dedication to the delivering of top-tier blockchain-based financial platform, is ready to meet the needs of its growing user base. A Sidra Bank, kamar yadda kuka sani akan Sidra Bank's Network takes this crucial step, hanyoyin da suka bi gaskiya ya dan irin crucial anything abin da crucial, sun bi irin Kwazazzabo haka to prepare for its mainnet, saboda su isa su cimma bukatunsu akan alkawarin da suka yi na kan zuwa mainnet. It demonstrated the dedication to deliverance. A hakan ya tabbatar musu dedication su, that is ci gaban da suka samu da sacrifice ɗin da suka yi su delivering top tier, irin top tier blockchain based, kaman shi ne zai kusan zo a sahun farkon da ba wani irin apps ɗin da ya zo da shi to delivering top tier blockchain based financial platform. Apps ne wanda zai baka kuma financial platform that is ready to meet the need of growing user base. Sannan yana shirye tukuru don ya biya ma dukkanin wani Sidrarians bukatun shi wanda yake so ya gani kuma wanda yake bukatan zai gani. Users can anticipate a smoother and more efficient experience while utilizing the network services on the app. Sidarian za su kasance sun ji daɗi sosai har in za su yi mu'amala da shi, zai ba su sauƙi, sannan zai zama musu efficient, irin efficient abinda ya kasance maka duk lokacin da kake bukata yana nan, irin yana da yawa, something that is efficient kuma yana da inganci experience, kuma za ka samu mu'amala tsaftatacciya with utilizing the network services on the app. Ɗin za ka iya mu'amala ko kai amfani da network service ɗin akan app ɗin, paving the way for the promises future in the world of blockchain banking. Alkawuran da suka tafiyar da shi akan hanyar su na tafiya gaba wanda zai kasance an samu banking of what? Blockchain, ta inda mutane za su iya mu'amala da bank na blockchain. So gwani ko ba naka ba ne, dole ka girmama shi, inda naka ka so na wani. Sidra sun shirya tukuru. Kamar yadda kuka sani, sun fito da abarbaɗai mabambanta wanda ya kasance mutane za su yi mu'amala da shi. Kuma ɗaya daga cikin abin da suka fito da shi, kamar yadda kuka sani, ba wani guri ba ne mutane za su je su yi mu'amala da Sidra ko a exchange ko a wani abu, a kan app ɗinka ne kawai za ka waye gari ne a ce kai updating. So in kai updating app ɗinka from there, my brother, to sai mu ma Allah godiya. Kuma any transaction da za ka iya mu'amala da shi, za ka yi shi a cikin apps ɗin. So suna nan suna ta aiki tukuru ba dare ba rana saboda su upgrading wannan app ɗin, kuma sun tabbatar ma da mutane zai baka top tier blockchain services har in ya kasance ka yadda za ka yi mu'amala da shi. So amma abin da suka fi sa ido a kai shine tafiyar da zai musu waiving on security, ya kasance yana da tsaro. Kamar yadda kuka sani, mutanen nan ba ƙyale su za su yi ba, amma kuma cikin hukuncin Allah, addu'a su ma ba za ta bar su ba. So mu yawaita addu'a. Waɗannan mutanen gaskiya sun zo da alkhairi. Wallahi wani abin kana kallo kawai sai dai kai dariya kawai ka ce Allah ya tabbatar. Abin da ya sa akwai abubuwan da ba za ka iya zuzuta shi ba ne a game da project ɗin Sidra, saboda kana ji an ce in maciji ya sare ka, in ka ga tsamma sai ka fita da gudu. Dukan abin da kake tunani cryptocurrency zai maka, to Sidra ya zo da shi. Ɗaya daga cikin abin da za su yi backing ɗin, yake backing ɗin Sidra, a barbaɗai ne wanda gaskiya sun shirya mai sosai sosai da gaske, ƙwarai da aniya. Kuma kar mutane ya kasance suna yin delay ne ma yasa za su yi launching ɗinsu wannan watan, amma ka tabbatar da idonka ya ganin maka abin da kake so ka gani, dan uwa ma, sai an ji 2025. Lokacin za ka ga aikin hajji da ƙara aure, lokacin za ka ga siyan mota, lokacin za ka ga gina gida. Amma mafi a'ala, dan uwa, ka gina kanka kafin a gina ka. Maganin ta ma wani iri ko? Gina kanka kafin a gina ka. Sai ka gina kanka da haƙuri, sai ka gina kanka da tarbiyya, sai ka gina kanka da gaskiya, sai ka gina kanka da amana. To duk wanda ya zo zai gini a kanka, wallahi ba zai yi kuka da kai ba. So in ka samu wannan ɗabi'a Ya kasance ka riƙe kai kanka a gefen kasuwancinka, Allah zai haɗa ka da masu gaskiya, Allah zai haɗa ka da masu amana, sannan kasuwancinka zai yi daɗi, sannan za ka kasance cikin kwanciyar hankali. Yi ƙoƙari ka gina kanka.